Masoya Annabi, barkanku da zuwa tashar Annabi Muke Faɗa TV. Idan kun kalli shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin idan mun fitar da sabon shirya dinga zama ku kai tsaye. Mun gode.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Annabin za mu faɗa idan kana yi mutabi, banda ma kwaɗayi wa yake yabon makalalle. Annabin za mu faɗa, mai gidan za mu faɗa, shugaban za mu faɗa, ko ina ka jaddada, shi gane ke zarafi, gashi sarkin liɗifi, ko kaɗan bai kusufi, don kwabon mai zafi, ya gaji da mazaje, maganin wani goje, shirka shi ya baje, ko ina ya gaje, wanda baya daru, mai yawan dakaru, musuluncin masuru, mai gida na shasuru, baka ɗaukar raini, kai daban ne masani, ko ina ga ka gwani, sannu mai amfani, ka wuce kirdado, abun ka ba a gado, kai kadai ne adu, annabin du andu, martaba ta tsare isa gurin Mamudu. Ya ila.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa. Insha Allah kuna tare da ni Muhammad Bashir Basir, yaron bege na gidan Sidi, ɗan jarida mai aiki don isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a wannan rana ta Juma'a mai albarka, wanda ya daidai da 30 ga watan Shawwal shekara ta 1442, wanda ya daidai da 11 ga watan Jun 2021. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri namu mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa, wanda insha Allah za mu ringa kawo muku shi a duk ranar Juma'a alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wannan satin muka yi nasarar samun babban bako a Sayyidi Shak Malam Ashabu, wato a Sayyidi Shak Malam Ashabu Dutsen Ma, sarkin yaƙin Anwarul Muhammadiya kuma jigo uba babba a cikin tafiya, a cikin wannan matafiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a inda wakilin mu Alhaji Nusa Musa Dan Fulani ya tattaki har zuwa gidan shehi dan ɗauko mana shi, a inda ya mana majalisi akan girma da isa da daraja ta iyayen sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yawwa Alhaji, kana ji na?
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A Sayyidi Malam Bashir, kai tsaye ina tare da a Sayyidi Malam Ashahabu, sarkin yaƙin Anwarul Muhammadiyya kuma jigo a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta garin Dutsen Ma. A masoya Annabi, kai tsaye ina tare da Malam Ashahabu, kuma magana bakin mai ita ta fi daɗi. Don haka shi, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, sunana Malam Ashabu suke cewa, wanda sunana Ashabu Ibrahim akan kira da shi, akan kuma ce sarkin yaƙin Anwarul Muhammadiyya. To alhamdulillahi, na yi gode ma Allah, na kuma yi babban farin ciki da Allah ya sa aka gayyace ni a cikin wannan halara wadda ba mu da kamata a duniya ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato kaɗan daga cikin tarihi na abin da zan faɗi, ni dai wato babban abin da ya sanya ni cikin irin wannan yanayi na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi, farko tashi na ina ƙarami, abin da aka mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni makarantar allo. Ina nan ina karatun allo har lokacin da bayan an yi sauka an ƙara yi, akwai wani malami na wanda kuma shi ne nake takama da shi har yanzu, nake addu'a da shi, wanda yake uba wurina, Malam Ibrahim Mai Katsina, Allah shi ƙara mai rahama. Farko abin da ya ƙara tunzura ni, wanda ke makarantar allo almajiri ne, wanda kuma wannan makarantar da nake karatun allon kaɗai muke. Dalilin shiga ta cikin wannan halara, wanda dama can ni mutum ne wanda tun ina ƙaramin tashi, wanda duk inda ake ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ina wurin. Na je wurin wani maulidi wani wata rana, ana faɗa annabi, To wannan lokaci ne nake shiga jazabar da ba ni iya baro wurin, in za a kwana za a kwana da ni. To daga cikin wannan yanayi ne ke Allah kuma subhanahu wataala ya sa ni haɗuwa da wasu wani babban masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Alhaji Usman Mai Katsina. Babu wani alaƙa dangantaka ta da shi da kusanci na da amintaka da muka zama yan uwa jini uwa ɗaya uba ɗaya sai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine wanda wani zai ma ce kamar tagwaye muke duk inda za a gani, kuma har yanzu a duniya baya da kamar ni bayan da kamar shi a cikin mutane. Ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta haɗa mu, kuma inda duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, to ni na ɗauke shi ɗan uwana hakika. Saboda wannan in ana ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to nakan shiga wani yanayi wanda duk abin da nake ina aje shi. To shi ya sanya ni na ƙara tsunduma na dirmiya a cikin wannan tafiya ta jama'a ta Ahbabu Rasulullahi a lokacin da na fahimce su da cewa babu wani abu da suka sa gaba sai manzon Allah. Kuma duk wanda zai ga dan jama'a ta Ahbabu Rasulullahi babu wani dangantakar sanayya kada shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasarin su duk wanda ka gani sai ka tuna manzon Allah, saboda annabin ya haɗa ka da su. Saboda haka wannan dalilan ne ya sanya ni na shige cikin su, wanda su kan suke ganin cewa alhamdulillahi alhamdulillah a cikin abin da muke ciki. Kuma lamarin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama mun tsaya mun diba kamar yanda Shehu Alfazi ke cewa a idina zaran fil haqqi ta alam bi annahu ka Ahmad lam yasha wala huwa yashau. Mun ga cewa dai Allah bai wata halitta ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma hakika duk abin da ba a samu kamar shi ba, ba za a samu abin da ya shi ba. Kuma duk irin hasken da za mu diba sai mu ga cewa babu wani haske wanda ya kai kusancin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Shehu ke cewa fa kullu riya'un dinuhu fa huwa duhumatun. To hakika lamarin Annabi Muhammadu mu shine muka ɗauka fiye da kowane abu. Komi muna iya bari saboda manzon Allah, kuma komi muna iya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a lokacin da aka buga tambari na ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to aje kowane komi aje shi muke yi in ba annabin ba sallallahu alaihi wasallam. Hakika kaɗan daga wani abu zan da na ƙara fuskanta cewa wani abu daga lamarin rayuwar tawu da na taso, wanda wannan abun shine na riƙe, kuma ba duk inda na sa gaba sai na kai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kaɗan daga cikin abin da zan faɗi na tarihin rayuwar tawu, babu wani abu wanda na sa gaba in ba manzon Allah ba. Shi yasa wasu ba su ma sanni da wancan makaranta ba da ake ganin kamar makarantar allo ce na kankame ita ce mahaifina sa ni, sai a ga na tsunduma wani fage wanda yake cewa dama kamar dai kawai dama ga inda aka ajiye din. Alhamdulillahi alhamdulillahi, ina ƙara gode ma Allah, Allah ƙara mun ƙaunar manzon Allah.
A ya shi masoya Annabi na so su ji a takaitacce ko kuma tarihin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin ku.
To alhamdulillahi alhamdulillahi, hakika ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mun sani kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗa ne ga Sayyidina Abdullahi. Sayyidina Abdullahi ɗa ne ga Sayyidina Abdulmutallab. Abdulmutallab sai ɗa ne ga Sayyidina Hashim, wanda in mun tsaya kan shi kan maganan Abdulmutallabi na cewa sunan nashi kan shi da aka kira shi haka, to mun san ba hakikanin sunan shi ba ne. Sunan shi Shaibatul Hamdi. Wato ya samu suna Abdulmutallabi a lokacin da aka haife shi a Yasriba, lokacin nan Madina tana Yasriba. An haife shi ne an je tahowa da a lokacin da aka haifi shi kakan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Hashim shi ne mahaifin shi, lokacin da aka haife shi mahaifin shi ya riga shi ma ya yi wafati, ya tashi yana maraya. A lokacin da ya taso yana wajen mahaifiyar shi, an je ɗauko shi, Abdulmutallabi ya je shi da kan shi ya aika wurin ɗan uwan baban shi, shi Mutallabi, cewa ya zo ya ɗauke shi ya kai shi inda darajar shi take, wato garin Makka, inda asalin mahaifin shi yake. Ya samu wannan suna Abdulmutallabi a lokacin da aka zo aka ɗauke shi daga Yasrib, an ɗauke shi zuwa Makka. A tun lokacin nan ƙiyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda soyayyar manzon Allah ta samu asali, haka ƙiyayyar shi ta samu asali. To wannan ƙiyayya ga abokan gaba da aka gane cewa shi ne wanda zai haifi ma'aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to daga wannan lokacin ne Ya kasance abokan gaba suka tare da cewa za a tare shi Mutallabi domin a kashe wannan yaro wanda yake da suna Shaibatul Hamdi, shine asalin sunan Abdulmutallabi. Ya samu Abdulmutallabin ne lokacin da aka taho da shi, in an tare shi da nihin a kashe wannan yaro, aka ce ya Mutallab, ina ka samu ɗan, ina ka samu wannan yaro? Sai ce wannan yaro bawa na ne, sawo shi ne. To a lokacin nan an nemi ya saida kuma ba saida zai, bawa ne. In ka sawo bawa abin saida ka sai, in zaka saida zaka saida. To wannan tahiya da aka taho ana yi ya haɗu da rinduna rinduna wadda aka tare shi a hanya tsakanin Madina zuwa Makka, wadda lokacin da ita Madina tana Yasriba. To ya haɗu da wurare daban-daban, duk inda aka tare shi aka ce ina same shi, sai ya ce shi wannan sawo shi bawan shi ne. Yana ambata Shaibatul Hamd bawan shi ne, bawan shi ne, sai ya iso Makka ana cewa bawan shi ne, sai ya zama bawan Mutallabi, sai aka ɗauke shi da suna Abdul Mutallabi. Saboda haka ba Abdul Mutallab ba ne sunan shi, sunan Shaibatul Hamdi shine wanda mahaifin shi ya sa mashi, wanda kamin a haife shi mahaifin shi ya sa wannan suna, ya bar wasu shi ga mahaifiyar shi aka same shi haka nan. To kaɗan daga cikin tarihin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi yana maraya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kamin ya zo duniya an ba da ishara haihuwar shi, kuma har inda ake ba a taɓa samun ɗan da aka haifa ba irin haihuwar da aka yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa samu ba. Shine wanda aka haife shi da abubuwa da yawa wanda ba kamar sauran mutanen yadda aka haifa, ba wata halitta da aka haifa irin yadda aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallama an haife shi da alamomi na cewa annabi da cewa yana da bambanci da sauran al'umma, kamar yadda wasu ke faɗi wa ya zubillahi cewa manzon Allah mutum ne kamar kowa. To Annabi sallallahu alaihi tun daga alamun haihuwar shi ba a yi mai alama irin ta mutum kamar kowa ba. Mutumin da an haife shi da abubuwa daban-daban, manzon Allah sama an haife shi da kugunu, an haife shi da yankakkan cibi, an haife shi lokacin da aka akwai katangungunkuna da suka zube, an haife shi akwai wuta wadda ba a taɓa ganin mutuwar ta bar tsahi lokacin wutar ta mutu, an haife shi lokacin dalilin haihuwar shi ƙoramar nan take gudana ta ƙahi, wanda wurin ƙoramar ma ya zama kamar nan ne bagiran inda wuta take, wurin da wuta take ya koma kamar nan ne bagiran inda ƙoramai take. An haife shi lokacin nan dabbobi kuraye da ko'ina wa'anda ke makwarar duniya ta yamma suna nuha gabas, wa'anda ke gabas suna nuha yamma. Komi murna yake da itace da dabbobi da abubuwan da ke cikin ruwa da wa'anda ke waje, babu wa'anda ba su nuna alaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya ba. Wannan abubuwa ya sa kowane abu ya canza, kowane abu ya canza. Kuma shine wanda aka haifa wanda wa'anda suka zo amsa haihuwan nan tashi ba mutane ba ne ba wa'an za a ce ga su irin yadda aka haife shi. Kuma shine ɗan da aka haifa ana haihuwar shi ya zo da sujada, shine ɗan da aka haifa wanda ba a sa hitila wurin, shine ɗan da aka haifa ba a taɓa jin kamshi irin kamshin da aka ji ba ga haihuwar maki sallallahu alaihi wasallama. Bacin an haife shi yana maraya, kuma maraicin tashi dalilin ma yana maraya din sai ma muka ɗauka cewa dama Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Aminatu an halicce su duniya domin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya zo kawai su tahi. Saboda lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga ma samun cikin nashi kahin ma ya zo mahaifin nashi ya tahi, haka bayan ya zo mahaifin tashi ta tahi, wa'an suka ɗauki renan rabansu rabauta ne, saboda lokacin nan ba ma suna musulmai su Halimatu Sa'adiya sun haife shi sanadiyya haihuwar da suka yi mashi, sanadiyar renan da suka yi mashi. To wannan abin ya kasance samun albarka da musuluntarsu da arzikinsu da su da makwabtansu da duk wanda yake tare da su.
Na'am, ya she Allah ƙara nisan kwana, ya ƙara lafiya da kusanci, ya sa annabi ya fi mu farantuwa da duk abubuwan da muke. To insha Allah masoya annabi, a nan za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, inda za mu sauraro kasidu guda biyu da ake yaban iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ta A Sajida da kuma ta Autan Sidi. Allah ya bar mu da annabi, ya ƙara mana san annabi, ya kare mu saba masa. Insha Allah idan muka dawo za mu dora alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Sayyada Amina, ke kika zo da komai a soki a huta Sayyada Amina, in aka kike an wa Rasulu butulci.
Sayyada Amina, ke kika zo da komai a soke a huta. Sayyada Amina,
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Abu Ahmad Gani Sayyidi Abdullahi, tattaki na imamai ɗa madani Sayyidi Abdullahi, dukan alkhairi gun ka yayi sansani Sayyidi Abdullahi, wa za ya kai ka san wannan ɗana kamar nasi da mansuhi.
Jinjina nike gun Sayyidina Sayyidi Abdullahi.
Jarumin makaki a gaida kai Sayyidi Abdullahi, du a kaunuwa za ya kai ya kai Sayyidi Abdullahi, kai ka zo da zuwa gatan mu kai Sayyidi Abdullahi, yayi ka ba mai ka faɗa da kai dan kai ka haifi fasihi. Wannan rabonka ne dama tuntun Sayyidi Abdullahi, taka da lafiya babban mutum Sayyidi Abdullahi, da kai rabu ya ɗaukaka ambaton Sayyidi Abdullahi, dukan alkhairi sai da ya biyo ta kai Sayyidi Abdullahi.
Jinjina nike gun Sayyidina Sayyidi Abdullahi.
Uban ubanni da ɗai baka da laifi Sayyidi Abdullahi, a lafiya ka zo lafiya ka tafi Sayyidi Abdullahi, ka cika aikin ka kai mana tallafi Sayyidi Abdullahi, ka zo da watan rabu da bai kusufi Sayyidi Abdullahi.
Jinjina nike gun Sayyidina Sayyidi Abdullahi.
Tsarkakakken mutum ka girma faɗa Sayyidi Abdullahi, hasada suke ma dole in faɗa Sayyidi Abdullahi, ko ba a so dai kai ka haifi ɗa Sayyidi Abdullahi, da ya bai wa iyaye yanci tabbas hadisin na da sahihi. Kowa ya gaida dattijan arziki Sayyidi Abdullahi, a jinjina mai gidan mai shabaki Sayyidi Abdullahi, shugaban dukkanin mutan kirki Sayyidi Abdullahi, ina nufin Sayyidi Abdullahi Abba Rasulullahi.
Jinjina nike gun Sayyidina Sayyidi Abdullahi.
Musuluncin musulunci ɗanka ne Sayyidi Abdullahi, imanin imani irinka ne Sayyidi Abdullahi, halifan Allah nan daga tsatsanka ne Sayyidi Abdullahi, ka girma ibada dan ka zo da shi aka yi ka Abdullahi.
Jinjina nike gun Sayyidina Sayyidi Abdullahi.
Baka bar
Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masoya annabi, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na mai albarka mai suna Annabi Muke Faɗa. A inda muke tare da babban bakonmu a Sayyidi Shak Malam Ashabu Dutsen Ma, sarkin yaƙin Anwarul Muhammadiyya, sannan kuma jigo uba babba tafiyar jama'a ta Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah masoya annabi, insha Allah masoya annabi, za mu ci gaba daga inda muka tsaya alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun saurari tarihi da kuma a tarihin mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin shehi. A za mu so mu ji shan shehi ya taɓa zama sha'iri ne wanda yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wani kira ne kake da shi akan masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillahi, alhamdulillah, hakika kan kamar faɗar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi akan wanda ya samu Allah ya bashi baiwa ya baitukan da yayi kan annabi ga sakamakon shi. Hakika kan na taɓa zama sha'iri, amma dan abin da ya sa na zama sha'iri shauƙi ne da jazaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ebe na zo na waƙi annabi ne kasidu kan shi. Kuma kamar in yi wani baiti ɗaya kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ni asali mafarki na yi na ina yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan kasida da na farki da ita, dalili ya sa kenan da gari ya waye sai na ci gaba da wannan kasida irin wadda ne farki ita. Na yi kasidu daban-daban, kuma a lokacin ma ana ta buga bandiri, kuma har yanzu ban daina rubuta kasida ba, sai dai in hito in rera ta ne a yanzu To kuma alhamdulillah muna dai akai insha Allah karimi. Saboda haka muna kira da cewa dukkan mutumin da ke akwai a rayuwar nan wanda yake da hankali da ilimi, kuma Allah ya haska mashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya san ƙwaye soyayya manzon Allah, to ya kamata ya yi ƙoƙari ya san abin da ya yi akan kira da tunatarwa da zaburarwa na cewa a gane cewa annabin nan babu kamar shi, babu kamar shi, kuma babu wanda ya kamata a yaba in ba manzon Allah ba, saboda Allah ya yabe shi. Saboda annabin nan shine kaɗai kwaljaltar shi ɗaya wanda Allah bai yi kamar shi ba. Inda za mu ƙara ganewa, in ka tsaya cikin ayyukan Allah ba abin da za ka ambata in ba salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda a ce Allah yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
A shehi, masoya Annabi na so su ji a takaitaccen baiti ɗaya zuwa biyu zuwa uku daga cikin kasidu wanda ka taɓa yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillahi, za a ɗan jira kaɗan wadda nike ma yi ko nake rubutawa ba a buga ta ba kuma ba a ce an biya ta ɗin ba, dan ba a rubuta ba a ita ma ɗin kamar ta danganci irin wadda aka ce an mafarki ɗin misali. Bismillahir rahmanir rahim. Amshin ta shine: ƙaunan ma'aiki ita ce na zaɓa, san annabin namu baban sinana. Ƙaunar ma'aiki ita ce na zaɓa, san annabin namu baban sinana. Allahu ya rabbi Ubangijinmu, tsaya mamu don san annabinmu, domin salatin da kake wa manzanmu, haska mamu alfarmashi manzanmu, mu waƙe rasulu baban sinana. Sallu alaihi ga Muhammadinmu, har alaye na Muhammadinmu, hamma sahabbai na Muhammadinmu, sanyo mata na Muhammadinmu, yau ko ɗaya ni ba ma zan rage ba, ƙaunar ma'aiki ita ce na zaɓa, san annabin namu baban sinana.
Wannan haka yake.
A shi wani kira kuke da shi a kan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fatan a wannan tafiya ta Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a nan gaba?
Wato kiran da muke da shi shine a zabur matasa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su dage su yi ƙoƙari da neman ilimi na sanin ibada da yadda za a bauta ma Allah subhanahu wata'ala, su kuma jajirce da tallatawa na soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sha'irai Allah saka musu da alkhairi, kullum ya ƙara ganin ƙoƙarin su, su yi ƙoƙari bisa ga wani koyi da wannan babban jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi, wanda shine wanda ya kasance babu wani abu wanda ya sa gaba ya zagaye duniya da shi, Shehu Sharif Sani a cikin wannan duniya za a ce ba Najeriya ba ko a wata ƙasa, a cikin duniya baki ɗaya. Saboda haka ina roƙon Allah, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi haske, kuma mabiyan shi Allah ya taimake su a wannan hanya da yake ƙara haska mana. Allah ya ƙara mamu haske na cewa wannan nuni da yake mu mu ci gaba da ƙoƙari. Matasa ina kiran su da cewa wanda ba sha'iri bai ƙoƙari ya zama sha'iri mai yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan babu wani abin yabo in ba shi ba, shine wanda Allah ya yaba. Kuma wankin bawan Allah da yake ta yin ƙoƙarin baya da wani kira banda manzon Allah. Shi yasa kullun Sharif Sani irin magana ina ji sai riƙa tuna shehin namu, shi ma baya da wani abu in ba Allah Annabi ba, Allah Annabi. Saboda haka alhamdulillah, duk wanda yake ganin akwai wasu mutane wa'an suke ba su da gane abin ba, sai su ta ganin cewa kamar sun karkata wani wuri, mutanen nan ba wani ba. In shi ne kaɗai na fa nake tun yana magana cewa in ana magana Annabi Muhammadu to ba a magana kowa, ba a magana kowa, alhamdulillah, ba a magana kowa in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka muna ƙara gode ma Allah Muna ƙara gode ma wa'annan shehun namu irin su Sharif Sani da suke ta wannan ƙoƙarin, ba su da wani aiki dare da rana, safe da maraice, ruwa da ɗari, kowane lokaci ƙoƙarin su dai a ƙaunaci manzon Allah, a yi dan annabi, a yi manzon Allah. Wannan kenan, alhamdulillah, Allah ya saka musu akai sauran malaman mu da iyayenmu. Kuma ina godiya da wa'an suka asasa wannan gidan rediyo, Allah ya masa sakaya ta alkhairi, Allah ya masa sakaya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da manzon Allah, iyalanmu Ubangiji Allah ya ɗora su kan wannan turba wadda iyayenmu suka ɗora mu ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kada gajiyar da mu, kada ya gajiyar da wannan shehunne namu. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya ga wanda suka yi ƙoƙari ga wannan gidan rediyo suka asa shi da dukkan wanda ya ba da wata gudunmawa, Allah ya mai saka ta alkhairi.
Na'am, to amin amin ya shi, Allah ya saka da mafificin alkhairi.
A gurguje dai gashi mun nutsu a cikin shirin kuma lokaci na hararen mu, amma kafin mu yi da cinye lokacin mu za mu so shehi ya gaya mu a takaitaccen wani abu wanda ya taɓa burge shi a rayuwa wanda ba zai taɓa manta da shi ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah, babban abin da ya taɓa burge ni a rayuwa wadda ba zan manta da shi ba bai wuce in tadda ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ya kasance yabon annabi sallallahu alaihi wasallama ne, to ni shine gaba da komi. Kuma ina ƙara gode ma Allah, ya ne malam namu, shehin namu, uban namu, Malam Ibrahim Mai Katsina, da shi da halifa namu Alhaji Usman Mai Katsina, saboda wa'annan bayan Allah bani daina musu addu'a. Babu wani abu wanda suke da shi wanda ya wuce nuni ga ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga cikin shi baban namu, wata rana wani sharihi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce kowa ya ce ya faɗi buƙatar shi, abin da yake so Allah ya mashi, ya faɗi ya mai addu'a wannan jikan manzon sama. Sai malam yake cewa abin da yake so, wanda yake so a roƙan mashi Allah, Allah ya mai, ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan turbe kamar yadda malam shine gaba, ba mu da wani abin farin ciki irin mu in muka zo wurin ka zo wurin mu ambaci annabi, in muka zo wurinka ga yawon manzon Allah, shine babban farin cikin mu. Banda wannan bayan da wani farin ciki wanda ya wuce wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Wannan haka yake.
Masha Allah, alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan fira da muka yi da Asayidi Malam Ashahabu, sarkin yaƙin Anwarul Muhammadiyya, kuma jigo uba a tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A madadin Malam Bashir da ya gabatar da kuma ni da na ɗauki shirin, a Inusa Musa Dan Fulani nake ce muku mu haɗu sati mai zuwa. Allah ya ba mu alkhairi, mun gode.
To alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Annabi Muke Faɗa, a inda wakilin Malam Yunusa Musa Dan Fulani ya mana tattaki har zuwa gidan shehin ya ɗauko mana shi. Insha Allah sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani bakon malamin ko kuma wani bakon sha'irin alfarmar sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'ata Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Katsina ta ɗauki nauyin wannan shiri, wanda kuma gidan rediyon Jama'ata Babu Rasulullahi Katsina ya kawo muku shi kai tsaye. Ni Muhammad Bashir Basir yaron bege na gidan Sidi, dan jarida mai aiki don isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nake ce muku sai wani satin kuma idan Allah ya haɗa mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'at Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
Waye wata ma bakwai ni ta haifa, wata sabuloki ta haifa, wata sangalgala ta haifa, wata mai kai biyu ta haifa, wata yamutsatse ta haifa, wata burkitacce ta haifa, wata ma mahaukaci ta haifa, wata ma kurame ta haifa, wata mummuna ta haifa, wata mai makanta ta haifa, wata ma gurguwa ta haifa, wata ma alkurin ta haifa, wata ko da ƙiƙi ta haifa, wata ma jahili ta haifa, wata ko.
Sallallahu alaihi wasallam, Radio Katsina, tasha mai yaɗa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake.
To yanzu na irin wannan baiwar har kake ji kake ki. To dan tana mai rabon aljanna in ta ce babu kai an fasa, eh wane ne Annabi Muhammadu sallallahu.
Sayyada Amina, ke kika zo da komai a soki a huta. Sayyada Amina, in aka ƙi ki an wa Rasulu.
Wallahi tallahi da Amina.
Wannan haka yake.
Jama'at Ahbabu Rasulillahi.